Kaddarar shi ki bi sannu za ki gane aiki na nazari ne, yadda duniya muke kwana da tashi. Ba da bai ki sanna ba, ni ma ban san ki ba. Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa.
Halo Hatsina. Ashe dama yaudara ta kika yi? Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba, sai ma lafiya da ya ƙara. Gashi ina ganin sa da ido na yanzu yanzu nan su Mahmud da sun dawo daga asibiti. Ba abin da ya same shi. Me za ki gaya min?
Bishira? Ɗana Mahmud za ki kashe? Tabbija. Lallai na yadda ni ma za ki iya kashe ni. Saboda haka ba zan iya zama da ke ba. Ki je, na sake ki, ki sake ni.
Eh?
Sakamakon jinta da tana waya da wata ƙawarta akan ta bata magani ta sawa Mahmud ya ci ya mutu. Sai kuma abin bai yiwu ba. Me yasa biki sanar da ni wannan abu ba?
Ai bakin alkalami tuni ya riga ya bushe. Ni ma zuwa ne na ɗauke shi ranga-ranga muka tafi asibiti. Muna zuwa asibiti, likitoci sun iya bakin ƙoƙarinsu a kan shi. Amma abin ya ci tura, na Allah shine gaskiya. Allah ya karɓi ran Mahmud. Raina a ɓace. Na fito a fusace domin na zo na same ta. Na gaya mata abin da ta yi bata kyauta ba. Ina cikin tafiya shine na kaɗa wannan yaron. Da na kaɗe shi, hankali na a tashi, na ɗauke shi na sake komawa asibiti. Duka dabara na da tunani na sun riga sun gushe. Na rasa ya zan yi. Ina cikin haka ne dabara ta zo mun, me zai hana? Tunda abin da ya faru da Mahmud kenan. Mu yi magana a sa masa fuskan Mahmud. Muka yi magana da likitan. Shi ne aka sa masa fuskan Mahmud.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri Alhaji. Lokacin da na kira kana can na ce ka ba da kuɗi, abin da aka yi da kuɗin kenan. Saboda ta ji zafi ko ta ji ciwo akan abin da ta aikata.
Yanzu shi wannan yaron me masa? Iyayensa bai na suke?
Ba shi da kowa, kuma ba ɗan kowa ba ne shi. Hasali ma yawo kawai yake yana ganin ba akan titi. Hakan ne ya daɗa bani ƙarfin gwiwa mu riƙe shi ko da mu samu lada.
Taso, zo. Ka kwanta da hankalinka, daga yanzu ka zama ɗana kaji.
Abba, wata alfarma nake nema a gurinka.
Me wace alfarma kenan, Mahmud?
Na lura kana yawan tunane-tunane, wanda kuma hakan yana da matuƙar illa da barazana ga lafiyarka. Don Allah Abba, ina son ko da baka daina ba, ka ɗan rage.
Haba Mahmud. Babban mutum kamata ai dama ba za ka rasa shi da tunani ba ko? Amma kar ka damu, zan rage.
Na gode Abba.
Gaskiya ƙawata, na yi mamaki da kika zo bikin nan.
Haba Salma, bikinki ko a birnin Sin yake ai zan zo bikinki. Haba ƙawata.
Fa abin nan fa har mamaki yake bani. Don ko a makaranta kin fi mu tarin samari. Amma gashi zan riga ki yin aure?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bai don Allah taimaka mu, Allah ka fanke kuma na yi ta kan karwa taya.
Ok, ba damuwa.
Yau Allah taimaka.
Ba zan zo.
Allah ka na yi na ina jin jas ne ba giris.
Ina zuwa, ba ina. Baba gashi yau mu je in samu a cikin mota. Buɗe motar in samu. Yau gashi. Yawwa baba.
Na gode.
Ba da na
Na gode. An gama da
Da Allah ƙawa, babu canji a wurinki?
Wallahi ban da ƙaramin canji a jakana.
Gashi wannan yaron ba ni da canji wallahi. Da Allah ji mana. Sannan ka.
Yawa.
A mu ne ɗazu waɗanda ka taimaka wa ɗazu muka sa taya on time zai faci.
To shine me?
Dama godiya nake so yi maka. Gaskiya na gode sosai.
To ni masoyinki ne da zaki min godiya? Taya dai ta yi faci kuma na gyara muku, sai me? Kin tsorata ne? Da wasa nake miki.
Ka san an ce baƙonka annabinka. Ni baƙuwa ce a garin nan. Na zo bikin ƙawata ne. Dan Allah idan ba za a samu damuwa ba, ina so ka zama abokina a cikin garin nan.
Shikenan, tunda sati ɗaya kika ce zaki, na yadda zan ɗebe miki kewa har zuwa lokacin da zaki tafi.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Ga yanayin garin ku nan da daɗi sosai. Na gode sosai. Bari mu ɗan yi exchange number. Dan Allah. Okay. To, gashi nan na yi daɗi. Ya sunanka da Allah?
Sunana Mahmud.
Ayya, ni kuma sunana Zara.
Zara.
To na
Na gode. Sai anjima.
Zana ba da komai zai ɗauka Dan na rayu da ke, tunda zuciya ta dage, rayuwa ta dole sai da ke. Kan batun so ne nake daga murya zane yau batu, zuciya ta ce take ta neman ɗauki, za ta illatu, gashi ba alamar zaki ba ta dama, shi yasa ta himmatu take ta faman bugu, ki mata agaji. Ki ban aron kunnen ki ko da ɗaya ne, saurari zantuka na kurmin TV ne. Ki buɗe zuciyar ki ba wa kalmomi na guri si zaune ce tare da zaki, kar ki zama ajalina. Irin wannan kallon da kike gare ni ne sa na faɗa ƙaunar ki. Ko ba ki gabana ido na bani daina hango kyan fuskar ki. Murmushin ki ne yakan saka na jini na yi ƙarfi ya yi jikina. Gwanuwa na riƙe ni jani zanabi kina san ba za ki cutar da ni ba. Duba ki ganni na birkice, so ne sani na firgice, kika so ni zan yi fice, rashin ki zai saka in zautace. Bana ganin akwai wani sharadi da zaki sa ya sanya san kina aje, daure ki bani ƙauna. Zambura a yanki ke kaso ni ba jayayya da ke, ko ina zan kai ki, ko me kike so zan samar maki. Kyakkyawa mai haiba, mai ƙyale kawar zan kula da ke. Oh, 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 oh. La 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 la. Eh, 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 eh. Oh, oh, oh.
Abba Mahmud, dama ina so kafin ka fita, za mu yi wata magana da kai. Na ce, za ka ga an kira ka da namba na. Idan an kira ka don Allah ka ɗauka, sai ka kwatanta musu gidan nan.
Yadda wai taki kika yi?
A'a, ba ɓata ta yi ba. Kawai dai na aika ta ne ta nemo Mahmud matan aure.
Ya za a yi waya ta nemo mutum matan aure?
Wallahi wata yarinya ne muka haɗu da ita a cikin jirgi. Na raba da hankalin yarinyar da nutsuwarta. Sai kuma na ga idan mun rabu da ita, ai ban san inda zan sake ganin ta ba. To hakan sai yasa na ɗauki wayata na jefa a cikin jakanta. Na san saboda nutsuwarta za ta nemi duk inda nake ta kawo mu.
To yanzu idan aka yi rashin sa'a kuma bata kawo waya ba fa ya kenan?
A'a, dan Allah Abba Mahmud ka daina. Wani irin kuma rashin sa'a? A'a, komai a dinga dai sa sa'an a ciki.
Eh ko an a ba wannan ba ce dai ba da nan ba ce. Amma bari ne. Hello? Na'am, ya aka yi? Haka ne, matata ta jefa da wayarta. Yanzu abin da za a yi, idan kika zo nan ka buga, Eh, kina zuwa daidai gadan nan, eh, akwai layin farko. Idan kika shigo sai ki tambayi gidan Alhaji Kabiru, sai ki ce eh baban Mahmud. Daga bakin layin ma duk wanda kika tambaya zai kawo ki. To sai kin zo, mun gode.
Alhamdulillah. Na wannan gaya maka sai ta kira.
Gaskiya kin iya dabara.
Wallahi baka ga yarinyar nan Alhaji.
To, Allah ya sa a dace.
Gashi anti.
To Zara.
Gaskiya na gode sosai da karama da kuka yi.
Zara'u kenan. Ai mu ne da godiya da kika ɗauki waya kika kawo mana har gida.
Gaskiya ne.
Ni ko yarinya ina so miki tambaya. Shin ke yar wani gari ce?
Yanzu haka dai muna zaune a garin Abuja ne, amma an yi wa babana transfer wajen aiki. Za mu koma America. Yanzu ma haka bikin ƙawata na zo Kano.
Haka yayi kyau.
Ai za su yi nisa.
Wallahi.
Komai namu ya lalace.
Wallahi. To ga nan dai, bari na tafi.
Za ki koma ina? Ai zama za ki tukun.
Mommy.
Mahmud.
Mahmud.
Zahra.
Na'am.
Kun san juna ne?
Ke ce?
Ka san ta ne?
Na san ta. Ita ce kwanakin bayan motar ta lalace akan hanya. Ta yi faci na tsaya na gyara musu.
To ka ji fa abban Mahmud.
Allah sarki. To kin ga sai ki zauna mu shahira kenan. Ko?
Da ka ga yarinyar nan na iya zaɓe ko?
Gaskiya na yadda da ke kin iya zaɓe. Saboda na yaba da hankalinta. Kuma an yi dace ma da yake da sun san juna.
Yanzu ai babu abin da ya rage. Ya ga ci mu yi ƙoƙari mu lallaɓa ta mu shawo kanta domin ta amince da shi.
Na yaba da hankalinta. Amma wani abin tambaya shi. Amma kina ganin za ta amince?
Me zai hana Alhaji? Wannan yarinyar fa yarinyar kirki ne. Duk abin da aka zo mata da shi da shi za ta yi amfani.
Allah ya sa mu da alheri.
Abin da ya rage kenan yanzu fa.
Ƙawata, ban san ga kina sa damuwa a ranki. Kin ga dai mun je wurin mutumin nan. Ya ce tun wannan lokacin bai san inda Rayyan yake ba. Kin gani haƙuri ya zama dole a gare ki. Ina son in tambaye ki wani abu. Ba wanda kika sani wanda kike tunanin idan muka je wurin shi za mu iya samun labari a kan shi?
Ai ƙawata ba wanda na sani, shi kaɗai na sani. Kuma kin ga gashi mun ji ya ce bai san inda yake ba tun wancan lokacin bai ƙara ganin shi ba. To ya kike so ne?
Mafita guda ɗaya ce, kuma ya zama dole ki bi shi. Shine ki bar ma Allah komai. Dan shine zai miki zaɓin abin da ya fi alkhairi a gare ki. Idan Rayyan shine alkhairi a gare ki, Allah zai haɗa ki da shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, ya zama dole ki yi haƙuri. Amma ina tabbatar miki da cewa in Allah yadda Allah zai haɗa ki da mafi alkhairi.
Haka ne ƙawata, shawarar da kika bani shawara ne mai kyau. Amma ke kin san yadda nake son Rayyan a rayuwata. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da Rayyan ba. Ke ma kin san haka. To ya kike so ne don Allah?
Haba ƙawata, ki yi haƙuri mana.
Ƙawa Hajiya ne take kira na, nace ko za mu je kira kan.
In raka ki ina?
Hajiya ne take kira na, nace ko za mu tafi tare kira ka.
Gaskiya ba zan je ba. Ke da kika za ki iya wahala, sai ki je ki.
Ha? Zahara.
Na'am.
Ke ce a gidan nan?
Wallahi ni ce, an tanka ne ta kira ni tace in zo za ta yi magana ne.
Ok. Da yake anti ce kin ɗaga wayarta, ni ne ta kiran ki kika ki ɗaga ko?
A'a, ba haka ba ne, dan Allah kai haƙuri, shirye-shiryen bikin mu ne yawa, shi yasa ban samu na ɗaga wayanka ba, amma kai haƙuri.
Shikenan. Ba damuwa. Bari in kira miki ita.
Ashe kin zo.
Wallahi.
Sannu da zuwa. Yawwa.
Na yi.
Na gajiya. Sannu da zuwa. Yawwa. Mahmud.
Mama.
Kaɗan ba mu waje za mu yi magana ko? Zara, akwai maganan da muka tattauna da kawunki nake so na faɗa miki.
Eh, ina son ji, anti.
Ai kuma baki dariya ba. Zara, mun haɗa hannayenmu guda biyu. Muna roƙon wata alfarma a gare ki. Da ki taimaka mana. Mun daɗe muna so Muhammadu ya yi aure. Amma duk yarinyar da muka nuna masa sai ya ce baya son ta, ba zai aure ta ba. Ganin cewa naku ya zo ɗaya, sai na yi tunanin watakila za mu dace. Zara, ina roƙonki da ki auri Muhammad.
Anti, dan Allah ki haƙuri, ba zan iya auren Mahmud ba. Saboda ni ina da mijin da zan aura. Gaskiya ki yi haƙuri.
Yi haƙuri Zara. Na san mama ta ɓata miki. Ba ta nemi shawara ta ba ne. Da ba za ta gaya miki. Saboda ni ma a zuciyata akwai wacce nake so. Akwai wacce ta daɗe a cikin zuciyata. Kawai ban san inda zan ganta ba.
Kaga kenan matsalar mu ɗaya. Ni ma ina da wanda nake so, amma ban san inda zan gan shi.
Matsalar mu iri ɗaya. Shikenan. Allah ya haɗa mu da masoyi.
To, amin sun amin. Amma don Allah, ka ba anti haƙuri. Sannan kuma ka tabbatar ka kawo ta wajen bikin.
Baki da matsala. Sai dai ban da tabbas akan zuwa bikin. Saboda kin san likita ce, zai iya yiwa tana da wani serious mara lafiya da yake buƙatar taimako, amma in dai normal ne muke alƙawarin zan zo da ita.
To shikenan. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da haka.
Mai laya ga mai zamani. Ga mai laya mutumin mai zamani. Ga mai laya
Ga mai zamani.
Mu zuba mu gani wando da zani murya mahaɗin sauti. Hanta da jini wane da kani ɗango ajiyar baiti. Nuni da tuni tsauni tsanani mota ta biyo titi. Launi da rini sani da sani layi ya tsaya saiti.
Mutumin mai zamani.
Ku faɗawa mai laya. Tsari da ƙari gori da guri ba na sha'awar tsamiya. Shuri da shiri tari da tiri ɗinki asalin duniya. Jari da iri buri ya buri kyawu ya rufe muniya. Tsari da tsari ɗori da diri nisan da take kai mai laya. Ga mai laya.
Kuma ga mai zamani.
Tashi da fushi tashi da fushi ladan ya bi limami. Yashi da kishi gashi da gashi ƙofa a saman ramiya. Bashi makashi naushi a kashi ciwo ya kawa famiya. Gashi da dashi toshi da kashi doki sidalin zaniya. Kutunawa mai laya. Kima da kama nema da zama karni ya shigo karni. Himma hikima girma rigima yanci ya siyo raini. Lema da rama jima da jima adar wasu banɗaniya. Summa da kuma hamma haɗama sauri ya na shanshaniya. Mai laya. Wane ne?
Mutumin mai zamani.
Fari da fari sari sarari sai masu biɗar riba. Gari da gari bari da bari in an yake ɗiba. Gairi guziri ɗuri da wuri irga tafiyar lamba. Sharri gishiri tsibiri zabari gata ki saman dabba. Mai laya. Sadaka da daka shika da shika kaji a kawa yafiya. Shakka da haƙa barka da baka shirka ita ce tsafiya. Wanka waraka suka da wuka zagi na marar ƙarfiya. Dirka da buka taska mafaka kogi mahaɗar rafiya. Mai laya. Na ce ku faɗawa mai laya.
Ga mai zamani.
Ruga da riga burga da buga ɗora sa a mizaniya. Dirga da ɗiga jibga irga fenti ya kamar launiya. Ganga da ziga riga karaga samun siya amfaniya. Daga da daga guga da shiga rowa hana janjaniya. Mai laya. Hanya da ƙaya ƙarya karaya tukar igiya kulliya. Biya ka biya jinya gajiya a ido a kasa kwalliya. Suya da siya tsanya da tsiya la'ada sai dillaliya. Lafiya ka fiya niyya aniya ƙarshen shari'a koliya. Mai laya.
Kuma ga mai zamani.
A'a a'a ne gaba da ya baya maza sun kasa kure salona. Na kwanta in yi bacci suna cigiya ta rashin ganina. Ku yi haƙuri masoya ina lallau a cikin gidana. Shekara in dai ta zago na kan ji kuna yaba ƙoƙarina. Duk sanda abin ya zo min ina sanya ku cikin amona. A raina na kan ji daɗi idan na gan ku a sansanina. Mai laya. Ku ƙara faɗawa mai laya.
Ga mai zamani.
Ku faɗawa masu sara su ƙyale dutse na da tauri. In iska na kaɗawa.
Wannan ita ce kaddara ta, wacce ta silar canja halitta ta. Yanzu lokacin ba da labari ya ƙare, ka gaya min ina wayata take. Ina wayata?
Wai tana can, amma sai dai mu sauri saboda kawai ka
Tashi mu je, mu je! Ka tashi wajen, muna ko. Kai! Ina wayata? Ina wayata? Ina wayata? Ina wayata?
Da waya ya zo nan zai halaka kansa. Ƙarshen ta ma ta kucakan wata yarinya ce ta aiko.
Oga, ga can fa yana motsi fa, kana ganin shi ba.
Hau kansa. Za ka iya jan wuya da cin masa.
Wannan.
Ina wayata? Ina wayata? Ina wayata?
Na cikin mota.
Wace mota?
Mota kaya.
Ina mota kaya?
An tafi da babban titi.
Shi ɗin waye har da zai iya shigowa tare-tare na ya zo ya aikata min irin wannan abin? Waye shi? Waye turo shi? Daga ina yake?
Kawai wani kaye ne ya zo cikin mu karɓar waya ya mana rashin kunya, muka taɓa lafiyarsa.
Ƙarya kake yi. Akan waya babu wani mahaluki da zai iya shigowa ya aikata min irin wannan abin. Ƙarya ne. Sai dai in akwai abin da aka turo shi izo iya nan, sai dai in turo shi aka yi. Ba dai mutum ya iya min wannan abin a cikin gidana ba. Ina yayin shi? Yana ina?
Ya ɗau baburin nan, sun bi motar kayan aiki.
Kayana ya bi kayan.
Ba wayar ta gyara, ba ma wani matsala ta samu ba.
Ok, nawa?
Amma da 1000.
To, gashi. Ta yi, na gode. Na gode, na gode, yawa. Na gode. Hello?
Hello, da wa nake magana?
A'a, ba gane ni ba? Ni ne wanda ka kira wani ɗazu kai kuskuren lamba har nake tambaya ka wata yarinya da take busa.
Oh, na gane kai yallaɓai. Ina yini, da matsala ne?
Ah, babu komai, ba komai wallahi. Da Allah daga ina ne inda ka kirawo ni? Ok, to na gane. Da Allah to a daidai wannan guri ne kaga wannan yarinya da take busan nan. To shikenan, nagode. Nagode sosai, nagode.
Mahmud, Mahmud, dan Allah zuwa ne na baka haƙuri akan abin da na yi maka.
Zahara, ki haƙuri kin ji?
Kai zan ba haƙuri, Mahmud.
Ina so ki manta da ni Zahara. Ki ɗauka cewa kamar bacci kika farka. Na bar ki lafiya.
Hayye ha
Dama za a ce za ka ji soyayyar da ne ta farko, da za ka tabbata lallai alkawarin soyayya ne na damko. Mun saba da ni da shi ba mu tunanin wariya. Soyayya muke da gaske, Allah ke ba mu kariya. Junanmu mun riƙe, ɗayan mu baiwa ɗayan mu shariya. Ni ma hakan ya sa na dake a soyayyar sa na yi juriya. Gashi yanzu ba ma tare, ban san ina zan gan shi ba. Sai dai na sani tabansa a rai ba zai gogu ba. Da shigowar ka rayuwa ta na ji sabon al'amarin da ban san shi ba. Nema kake ka canza akalar soyayyar da na sa gaba. Da na sa gaba.
Share wannan 'yan mata abu nake tunawa, soyayyar da na yi a baya nake hangowa. Labarin da kika ban sai na ji tamkar nawa. Ni ma hakan ya fara a kaina da daɗewa. Da akwai wata kyakkyawa da take ɗebe min kewa. Ban san rai da zuciya ta ban ba ta yi min yawa. Burinta ta bani kulawa ba ta min rowa. Addu'a ta kullum ina zanganta ne ganawa. Saƙon zuciya dole na ambata, dukar da mu sha wuya. Yeah.
Mun shaku da ni da kai da daɗewa mun shantake, amana ta karɓe tun da kai ke ɗeban kewa.
Me za ya sa manta da ke?
Zuciya ta dole zan dake alkawarin da na bambarin ki, ni ma ki zan min yar uwata.
Kai tsaye kai za na kirawo da yayana. Ɗan uwa garkuwa mai share hawayena.
Godiya nake farcin da kika yi zan riƙe cikin raina. Kanki zan iya sadaukar da kaina don kin kira ni da ɗan uwa. Yeah.
Barka dai mai gida.
Yawa, barka dai.
Dala mai gida, wata mace bata zo ta sai irin gurmin zamanin nan naku a nan gurin ba?
To a me gida, mutanen da suke zuwa nan siyan kayayyaki suna da yawa, ba da zan iya tantance wata wadda ta zo kuma har na san ita ce ka zo nema.
Ba kuma ba kwa iya gane irin mutum ya zo ya siyayya a nan ya ba ku irin ɗan kamar credit card haka ko receipt haka wanda zaka iya gane wane ya zo, wane ya zo?
Ba ma wannan, mu burin mu kawai ka zo ka siya abu ka ba mu kuɗi ka tafi, shikenan.
Gaskiya ba ku yi ba, san ba ku yi ba. To na wannan wato wacce ta zo tana kiɗa irin wannan kiɗan haka ba.
Malam, ba ma tantance iya kwastomomin da suke zuwa wajen nan daga safe zuwa dare.
Irin wannan kiɗan ba wacce ta zo tana irin sa.
Na ga alamar malam ɓata da lokaci za.
Kaddarar shi ki bi sannu za ki gane aiki na nazari ne yadda duniya muke kwana da tashi ba da bai ki sanni ba, ni ma ban san ki ba. Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa. Cikin zuciya da labari tarka da na killace rayuwa ta ban wasu ilmuka da na sirrace da zana zayyano su kan harshe sun fi ƙarfin ɗauka kowa rubuce sai da shigowar ke rayuwa ta na samun sauƙi kin magance. Farin cikin kinawa, damuwar kitawa, ke ɗaya da ke tunawa, kaina na mantawa. Saki farin ciki ne aiki na yau kin shiga damuwa, ta ya zan ba wa zuciya ta nutsuwa, bar fushi yar uwa. Kitin na sanda kika ce ni naki, ni ma na ci da ke hakan a bayyane. Sirri na ranki kin ci zaki zayyane, ni ma na ci na waza da baki. Yau kin yi fushi da ni, ciwo nawa zai ban magani. Dan Allah ke bar fushi, dan hakan yana sa ni ɗimuwa. Tattaka mu je mu dawo, da rawa mu kai mu kawo. Shirya za na kai ki yawo, saki ali da shillo. Murmushi ma sadaka ne, yafiya kwa sunna ne. Nai miki laifi ki yafiya, na durkusa akan gwiwa ta ƴar uwa.
Na san damuwa ta ce ba ka so, ni ma ɓacin ranka ne ba na so. Da ce za ni samu damar yin so, da zuciya